Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. A yau na ƙara tattaki inda na ƙara kawo muku Alhaji Ali Nuhu Sagama a karo na uku a cikin shirin Rayuwata. Kamar yadda kuka sani, muna duba comment section da kuma abubuwan da mutane suke buƙata da kuma yawan abubuwan da mutane suke magana akan duk wanda muka hira da shi. Mutane sun so sun kuma turo tambayoyi da yawa wanda suke so mu ƙara tambaya kai Alhaji, kuma mun gode sosai da ka ƙara ba mu dama a karo na uku domin mu ƙara tattaunawa da kai a cikin wannan shiri mai albarka. Masha Allah, muna maka maraba da zuwa shirin Rayuwata.
To, alhamdulillahi, ina godiya.
Masha Allah. Kamar yadda muka sani, kai ba bako bane a cikin wannan shiri, kuma kusan zan iya cewa ba sai mun maka tambayar da muka saba yi ba, wato abin da ya shafi tarihi na rayuwa ko wani abu makamancin haka, wanda duk wanda yake bin wannan shirin kusan za a iya cewa daman ya riga ya samu wannan bayanai. Kuma wanda yake so ya ji labarin Alhaji, labari ne mai ɗanbin ilimi da darasi na rayuwa. Muna nan da shi a cikin YouTube channel ɗinmu, wanda za ka iya ganin hiranmu da shi ta farko da ta biyu. In ka saka hira da Alhaji Ali Nuhu Sagama za ka gani insha Allah. Amma saboda maybe wani yanzu ya fara kallon wannan shirin kuma yanzu ya datsa, zan so mu ɗan ƙara jin takaitaccen kamar introduction daga bakin Alhaji a taƙaice, ko za ka gaya mana wane ne kai saboda sababbin mutane waɗanda za su riski wannan tattaunawa tamu a yanzu.
Ok, to alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Na farko, kamar yadda kuka sani, sunana Alhaji Ali Nuhu Sagama, wanda muke da kamfanin Sagama Construction and Engineering and Sagama Homes Limited, wanda mu mun kware wajen gine-gine a cikin garin Abuja da sauransu.
Masha Allah. Alhamdulillah. To Alhaji, a kwanakin baya mun tattauna da kai, akwai abubuwa da yawa da ka faɗa wanda kusan za a iya cewa ya girgiza matasa sosai, suka ƙara ƙaimi a cikin labarinka, musamman magana nan da kai akan wanda Allah ya hore wa ya samu ya arziki, kuma Allah ya jarabce shi da babu, kuma Allah ya ƙara dawo masa da arzikin. Wato wannan ba ƙaramin abu bane ba, sai Allah ya soka da ni'ima, in ya karɓi zai iya dawo maka da ita.
Gaskiya.
Mutane da dama sun ɗauki darasi sosai, musamman waɗanda Allah ya bawa damar kuma ba sa so ta kubuce. Amma a wannan lokaci tambayoyin da nake so ma zan fara da wannan ɓangaren. Misali, har kullum ya kake ganin mutumin da ya samu dama? Kusan za a iya cewa ya samu matasa da suke rayuwa yanzu, an samu canji. Da sai mutum ya sha ƙololuwar azabar wahala, kusan za a iya cewa sannan ake iya samun jari ko kuɗi ko wani abu. Yanzu kuma akwai abubuwa da suka zo na technology, tunda ana zamani na ilimi sosai yanzu, wanda matasa na iya samun kuɗi mai nauyi. Gurin yadda za a yi su riƙe su ci gaba da kula da shi, a nan matsalar take. Wani irin kamar shawara za ka ba wa matashi wanda ya samu jari a shekaru kankana kuma ya samu albarkar mutane, kamar za a iya cewa ya samu jama'a waɗanda suke masa fatan alkhairi?
Ok, to na farko dai abin da zan ce shine shi kanshi ma neman arzikin yana da wahala. So wata sa'in kuma za ka ga wani ya zo mishi da sauƙi. So amma shi bayan ka samu arziki, so dole kana da buƙatar addu'a mai kyau, saboda Allah ya riƙe ma wannan arzikin ka dawwama da abinka, saboda arziki abu ne mai daɗi, kuma duk wanda ya shiga rigar arziki, ya ji yanda arziki yake, to zai ta addu'a duk yadda za a yi ya ɗore da arzikinsa. To na farko dai, duk wanda ya samu arziki yana da kyau a rayuwarsa ya tabbatar akwai wani project da ya sa gaba. In kana da project, shine mataki first na ci gaba. Misali, kamar kai ne yau kana samun kuɗi, yau da gobe kana samu, to ya kamata ka ƙirƙiri wani project wanda in kana yin project ɗin nan kullum, in ka samo ₦10, ka tabbatar wannan project ɗin naka zai karɓi not less than akalla ₦8 a ciki, to shine kana ci gaba. To duk kuɗin da kake samu, matuƙar baka tattali kuma baka adani, baka yin project ko wani ɗan project haka, to lallai baka ci gaba. Kamar misali, mutum ne yanzu yake da ko yake aiki ko kuma yana da wani business da yake yi, a kowane lokaci a ce yana samun akalla, mu ce bari mu ɗau misali, mu ce yana samun miliyan 1 a duk yanda aka yi a wata, in ya samu zai samu miliyan 1. Shi kuma wancan ɗayan a duk watan duniya yana samun 100,000.
To kaga a fuska ta hangi, mai miliyan 1 ya kamata ya fi samun ci gaba. So in aka samu wannan mai miliyan 1, in ya samu miliyan 1 shi zai kashe duka. Shi kuma wannan da yake samun naira 100,000 every month, so a 100,000 na yana kokari ya saving kamar 30,000. So kaga duk inda ya wata 3 ya aje 90,000. Wancan kuma mai samun miliyan 1, duk inda aka yi wata 3 ya samu miliyan 3, amma ya kashe su duka. So kaga in aka tambaye ka a cikin mutum biyun nan waye yake ci gaba, so kai da kanka ka san cewa a'a, ai mai samun 100,000 na ya fi ci gaba. So dole shi yasa in kana samun kuɗi ya zama kana saving wani abu. Kuɗin da za a yi arziki da su ba su suna zuwa dunkule ba ne, a'a, kuɗi ne da kake tattala shi a hankali kaɗan. Sai wancan in ya kai level ɗin da zaka sai fili ne, wani abu ne ka yar. A'a, in ya kai kuɗin da zaka sai akuya ne, ka siya ka aje. Nan gaban aka ɗan ƙara samun wani, kaɗan sai namiji ka haɗa su. Kafin ka ce mai wannan, sai ka ga ta hayayyafa, ta yi yaya. In kuma gini kake yi, ka sai ɗan filinka, din da ka samu 100,000 ne, ka sai simintin ka buhu ɗaya da duk abin da ya kama ka saka. To kaga kana project, to definitely kana ci gaba. Shi mai samu yana kashewa, yana jira ya samu miliyoyi kafin ya yi, so definitely shi baya ci gaba. So mai samu yana adani, yana project, shi ke ci gaba a rayuwa.
Masha Allah.
Kuma shine matakin ci gaba.
Masha Allah. To alhamdulillah, kusan za a iya cewa Alhaji, harkar ka harka ce da ta shafi amana. Kuma a baya ka gaya mana irin mutanen da ka taimaka wanda za a iya cewa rayuwarsu ce ta ƙara koya maka hankali. Yaya kake ganin mutane da suke cin amanar iyayen gidansu? Kamar yanzu misali, za ka ga ana iya gina kamfani, mai kamfani ya janyo wani kusa, ya yadda da kai, ya ɗora ka akan komai, ba abin da zai iya yiwuwa sai da kai. Saboda yana ganin cewa shi a ko a mafarki yana ganin kawai baya da za a ci amanarsa. So kuma za ka ga along the line kuma ana iya samun cin amana ya iya zuwa a tsakanin waɗannan mutanen guda biyu. Wani irin shawara za ka ba mutumin da duk yake kan matakin tsakiya, kamar a ce dukiya ba taka ba ce, wani ne ya gina ta, ya janyo ka, ka zo ka riƙe amana, ku yi arziki tare? Wani irin shawara za ka ba da shi mai arzikin da shi mai riƙe amanar?
To, na farko, ka san kuɗi suna da wani spirit a jikinsu. Ko da mutum bai saba kashe kuɗi ba, wani in ya ga kuɗi sai idon shi ya rufe. Ko mu dinnan ba mu tsallake mu faɗa wannan track ɗin ba. But amma the most important thing shine kai da kake da dukiya, duk yanda ka amince da mutum, so ba laifi ba ne ka rika bibiyarsa yanda ake bi da dukiyarka, saboda ita dukiya, Bahaushe wani karin magana ya ce tana jin maganan mai shi. To zaka ga wasu in sun ɗauko ko ɗan uwansu ko ɗan sistansu ko ɗan wani makocinsu da sauransu wanda suka aminta da shi, suka zo suka ɗora shi akan harka, ko ya santa ko bai santa ba, to za ka ga wani idon shi ya rufe. So mutum ne bai taba ganin kila manyan kuɗi ba, ko kila kuɗin da suka kai 500,000 ko miliyan 1. So daga sanda ya ganta zai gigice, abin da yake hange wannan kuɗin ba zai ƙare ba. So za ka ga wani yaron ya shiga ya fara almubazzaranci da wani abu. So the most important thing shine, ni a nawa ganin, so duk yaron da kake so ya zo ya kula ma da dukiyarka, to ya kamata ka fara daga kaɗan, ka ɗora shi a wani mataki ƙarami. Daga nan in ya kai wani lokaci kaɗan, promoting ɗin shi, kana daɗa kula da gaske shi da amanan shi. Ana tafiya, ana tafiya a haka har ka kai matakin da za ka ɗora shi ƙololuwa. Kuma ka ga yanzu in ka duba kamar maƙotanmu, a yanda ake suke ɗaukan yara a ƙarƙashinsu ko aminansu, so za ka ga kafin a ɗau yaro sai an yi yarjejeniya da iyayensa, wasu kuma za a yi yarjejeniya da yayyansa. Ya danganta ko da irin elders nasu na ƙauyukansu. Za ka ga an zo an ce to wane zai ɗau yara guda kaza, kuma za su zauna ƙarƙashinsa zuwa shekara kaza, bayan shekarar zai yaye su. So abin da suke yi shine ana iya cewa to wannan yaron duk kuɗin da aka samu wanda ya kai adadin kaza, za a cire ko 10% of wannan kuɗin, za a rika adana mai har ya kai lokacin da za a yaye shi. So za ka ga wannan yaron ya tsaya ya kula da dukiyar nan kamar tashi. To yaranmu kuma wata sa'in in sun zo, abin da suke fara dubawa na dan uwana ne. Wasu kuma dama ba su san harkar ba, sun fara ganin kuɗi. Wasu kuma daga zuwa ka ɗora su a babban matsayi, so kafin ka ce meye wannan yaro, sai ga ya tarwatsa dukiya. Wani dan uwanka yanzu ya zo ya ga wannan kamfani naka ne, ka ce fara daga lebura, abin da zai fara kawo wa zuciyar shi cewa ka wulakanta shi, irin ai ba abin da ya cancanta ka fara daga lebura bane. To ita kuma rayuwa, duk wanda kake so ya ci gaba sai ka ɗora shi daga harka karama.
Daga harka karama, daga nan yar manuniya take nuna a'a, za a tafi da shi, a'a, ba za a tafi da shi ba, a'a, tafi da shi a hankali, a'a, dora shi babban matsayi. So wannan tafiyar da za ku yi da shi daga ƙaramin matsayi shi zai determine ina ya kamata ka dora shi. So amma kawai ka ɗauko yaro from nowhere, bai san harka ba, bai san sana'a ba, bai san ci ba, bai san riba ba, bai san faɗuwa ba, ka dora shi kan babban kuɗi, so definitely sai ka samu wannan matsala. Su kuma wanda aka ɗauka, aka ɗau amana aka ba su, kullum abin da nake so mutane su riƙa dubawa cewa in aka ɗauke ka aka ɗora ka akan amana, to kai kuma ya kamata ka riƙe amanan nan. Riƙe amanan nan shine za ka sa mutum kai encouraging ɗinsa. In kai encouraging ɗinsa, sai ka ga gobe ya ɗauko wani, shi ma aka yaye shi, jibi a ɗauko wani, in aka yaye shi, gata a ɗauko wani. Amma daga ɗaukan na farko ya tarwatsa dukiyan, so sai ba mai ƙaramin ƙoƙari ba ne zai yi haƙuri ya ɗau na biyu ya sake jarabawa. Wani daga na ɗayan nan shikenan an kulle mai. So da kowa yana da arzikin da kusan ƙauyen su za su ci gaba ɗaya, zai ji ai bai yarda da kowa ba, saboda tashin farko an samu matsala. To shi yasa ku samari ko kuma samari da ake ɗaukan ku a sa a dukiya, so ya kamata ku tsaya ku yi nazari, ku yi tunanin cewa mutumin nan ya kawo ku don ci gaban ku da ci gaban shi. So sai ku tsaya wannan amanan ku riƙe ta, domin in kuka riƙe ta da kyau yanda ya kamata, so gobe zai sake ɗauko wani a ƙauyen ku, jibi zai sake ɗauko wani, gata zai ɗauko wani. Za ka ga a kan hanya an yaye sama da mutum 100, ya danganci yanda kasuwancin ke tafiya. Yanzu kuka duba maƙotanmu, za ka ga mutum ɗaya za ka ga ya ce ya yaye sama da mutum 100, wani mutum 50, wani mutum 20. Sai ka zo ta ɓangaren mu, sai ga mutum yana da dukiyar da ta fi ta wancan, amma bai yaye mutum biyu ba ma, saboda daga na farkon nan da ya sha wahala sai ya gudu, sai ya ƙi. So ina ganin in dai samari za su riƙe amana, insha Allah za a samu ci gaba mai ɗorewa.
Gaskiya ne, masha Allah. To masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, a duk lokacin da muke ba mu da wani buri dai a cikin wannan shirin illa mu riƙa kawo muku abubuwan da za su amfane ku. Kuma wannan bawan Allah da muke tattaunawa da shi, zan iya cewa gwal ne, dan ya fi kuɗi tsada. Duk mutumin da zai baka ilimi kyauta a sadaka irin wannan, za a iya cewa ya fi kuɗi wahalar gani. Kuma muna godiya sosai, Alhaji, dan yau ilimi muka zo kwasa gaba ɗaya.
Masha Allah.
To ya Alhaji, za a iya cewa harkar da kake harka ce da take buƙatar gaskiya, amana, jajircewa da kuma iya lissafi. To Alhaji, bari mu ɗauke su kamar daki daki. Misali, akwai mutumin da zaka ga yanzu yana da kwantattun kuɗi a cikin account ɗinsa, duk da cewa akwai businesses kala-kala yanzu da opportunity ya zo da su a gurin yi, amma abin da ya fi bawa matasa wahala shine wani ma irin kasuwanci zaka bulle. A ganin ka, lokacin da ka samu matsala ta kasuwanci, wani irin dogon nazari kai, sannan ya aka ka iya gane kurakuran da kai wanda kuma a yanzu suka taimaka maka lissafin ka yake tafiya a daidai? Lissafi wurin mu'amala ta kuɗi da kuma mu'amala ta lissafawa, a ce in ka sa 10 a nan za ta iya haifar ma da ribar ₦3 ko ₦5 har ka kai matakin da kake so akan target. Matasanmu suna da kuɗi, suna da dama, suna da lokaci, ga ƙarancin shekaru, amma lissafi ne yake kwacewa. A ganin ka, me yake kawo wannan matsalar?
To, na farko dai kaga kowane ɗan adam yana son kuɗi, kuma kuɗi abin so ne. To amma babban matsalar shine duk sanda ka samu kanka a ƙila lissafi ya suɓule ma ko da sauransu, to dole ya kamata ka ɗan yi tsam haka, ka ɗan dawo da baya, ka tsaya ka natsu. Natsuwar da zaka yi, zaka fara duba menene ma problem ɗin, menene ya kawo wannan damuwa, so me yasa ka faɗa wannan damuwa, kuma ya za ka yi ka fita daga wannan damuwa. So wannan abun a dunkule dole sai ka tsaya ka kula ka natsu kafin ka gano su. So daga sanda ka gano, dole ka tsaya ka yi aiki a kai. Kaga kamar misali, duk wanda Allah ya bashi arzikin da ya kai naira miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3, to miliyan 3 yawanci ba za ta riko kai kaɗai ba, ko da ko a shago ne kasa, to za ka ga kana buƙatar abokin da za ku zauna tare don riƙe wannan dukiya, saboda kila ɗaya zai je sallah, ko kila wannan yana ciniki da wannan, wata ta shigo, wannan kuma yana kula da wannan. So shi kasuwanci abu ne da yake buƙatar kulawa. Kaga ko a kasuwanci na shago, za ka ga akwai ɗan sace-sace ake yi. Wasu kwastomomin za su zo, wasu ka ga sun ɗan satan maka, sun ɗan fakaice ka, kai kaɗai ne su sata. In ku biyu ne, in ba kwa kulawa sai su saci kayan, dama satar ya kawo su. So ba wani kuma ganin arha abin dama bai sata, amma yanda ya ga abin ya yi arha da yawa, sai ka ga Shedan ya yi amfani da shi ya ce kai bari ya dan sata, sai ka ga ya sata. To amma ni abun da nake gani the best shine a gun kowace irin sana'a, na farko ka nemi abokan sana'a, mutane na gari masu amana wanda za su riƙe ma amana. Saboda kaga in ka ɗau misalin ko da kasuwanci kake, ba komai za ka iya tunawa da shi in ka aje ba a shago kenan. So in ka dawo misali kamar mu da muke harkar gine-gine na estate, dole ba za ka samu ci gaba ba sai kana tare da mutane wanda ka yarda da su, kuma mutane ne masu amana, masu riƙon amana, kafin ka samu ci gaba. Misali, duk inda kake da estate ya kai guda biyu ko uku, dole sai ka ga akwai site engineer, akwai site manager, akwai mai gadi da sauransu. So matuƙar ka samu wani gu akwai baraka, to za a dinga iban kaya ana fita da shi, wanda in kai in ba Allah ne ya taimake ka ba, to ya zo sanadiyar faduwanka kenan. Saboda Bahaushe ya ce wai zara ba ta barin dami. So amma kasuwanci abu ne da ke buƙatar kulawa da jajircewa. Ya ka tabbatar ka yi duk yanda za ka yi kar a satan ma kaya, kar a abin nan. So na biyu, ka nemi mutane masu amana. Duk in ka samu mutane da masu amana, duk inda kake so ka ci gaba za ka kai gurin, za ka ba su kai kuma haƙƙinsu. Ka tabbatar da kuma a kowane lokaci wanda ya yi abin kirki kana yaba mushi, kana nuna ka ji daɗi, kana nuna kyautatawa. So insha Allah rabi za ga mutanen nan sun taru sun taimaka ma dukiyar nan ta haɓaka. To ran da lokacin da ka samu problem shi kuma in ka natsu ka duba meye matsala, sai ka ɗiɗɗinke inda matsalolin suke. So kafin ka ce meye wannan, Allah ya taimake ka gama ɗinke su, sai ga ka sake ɗinke a hankali, kafin wani lokaci sai ka ga
Ya Alhaji, akwai wata tambaya da na rasa wanda zai amsa min ita a daidai da yadda masu tambayar suke so a amsa musu.
Na'am.
Tambaya ce akan yaran shago, kamar waɗanda za ka ga sukan yi aiki da na amana tare da irin mutane iyayen gidansu. Za su sami kimanin shekara 10 ko 15 ko 20. Wani ma tun kan yi auren fari a gabansa alhajin ya auren fari, ya haifi 'ya'ya, suka girma, suka fara zuwa kasuwa har suka yi wani abu. Amma za ka ga matsayinsa baya canjawa daga inda yake, amma baya rasa ci, baya rasa sha. Kuma yana zaune, za ka ga alhajin zai je umara, zai je hajji, zai kai wasu, zai yi duk wani abu na ci gaban rayuwa.
Amma shi yana nan.
Amma fa shi yana nan a inda yake. Kuma a iya ƙoƙarin da alhajin nan zai masa shine maybe za a iya dagewa da ƙyar da maƙyaƙyata ya iya samun gidan da zai tsira da shi a irin unguwa local. Maybe shi kuma irin arzikin da Allah ya wa alhajin, yana da gidan zama Abuja, Kaduna da duk irin wasu gurare haka da za a iya cewa mutum ya samu ci gaban rayuwa. Akwai mutane da yawa da suka turo min a rubuce, ba za su iya shiga midiya ba, ba za kuma su iya rigima da iyayen gidansu ba, amma suna son a bawa masu kuɗi maza da mata shawara, saboda akwai yanzu manya-manyan hajiyoyi wanda suke da manya-manyan kuɗaɗe da gurare da ake musu kasuwanci, kuma suke da yara maza da mata. Idan misali na baka dama a matsayinka na wanda Allah ya baka lissafi na rayuwa da kuma fahimtar gane yadda rayuwa take tafiya, wani irin shawara za ka bawa shi mai kuɗin da kuma shi wannan wanda ya riƙe amana ya zauna har yanzu yake biyayya, yana ganin cewa wata rana lissafinsu zai iya canjawa?
To, ni shawaran da zan ba da shi ne gaskiya, more especially a arewacin Najeriya, mu muke da 99% na wannan matsala. Za ka ga mutum ya ɗauko yaro yana mai bauta, ya gama, ko Allah ya ɗauki rayuwarsa ko kuma ya ritaya, sai ka ga ya goya ya koma kan ɗansa, ya koma ɗansa shine kuma mai gidansa. Wani ma in ya gama shi kuma ya tsufa, ya ga ya ɗebo 'ya'yansa su ne kuma yaran ogansa. So gaskiya abubuwan da yake faruwa ake samun irin wannan, more especially a arewacin Najeriya, rashin tsari. Ya kamata duk abin da za ka yi da kowane yaro ne, ka tsaya ku yi tsari, ku yi ka'ida. Na farko, ko dai ku sa dukiyar nan da ka sa a gaba, in an samu kaza kana da kaza, ko kuma ka riƙa bashi percentage, in muka yi cinikin kaza kana da percentage kaza. Ya rage gare shi ya tattala ko kar ya tattala. To amma ni ina ganin maimakon ma ka bar shi ya tattala, in dai kai mai so ya ci gaba ne, kuma ya kamata duk wanda yake da wani yaro ƙarƙashin shi, abin alfahari ne Kuma abin ci gaba ne a ce yau ka yaye yara sama da kaza, duk sun zama masu arziki a ƙarƙashin ka. So gaskiya ba abin da ya fi haka daɗi. Kuma ita rayuwar nan da kake gani, dole wani sai an cincida shi yake tashi. Wani abin da yake nema a gun mai arziki kawai shawara, da ya samu shawarar nan zai ɗaga ya tafi kenan. Akwai wanda shi abin da yake so kila babur kawai za a siyan mai, ana siyan mai babur ya tashi. Akwai wanda ɗan ƙanƙanin jari yake so ka bashi ya fara nashi, daga wannan kuɗin ya tashi kenan. So dole in za ka ɗau yaro, gaskiya a yanda muke ciki, more especially a arewacin Najeriya, na rashin aikin yi da sauransu, so duk wanda ya riƙe ma amana zuwa wani lokaci, ya kamata sanda za ka ɗauke shi ku yi ƙa'idoji. A'a, shekara 2 za ka mun kamar yanda maƙotanmu suke yi. Kaga maƙotanmu, za ka ga mutum ɗaya, in kuka fara kasuwanci da shi, za ka ga kafin a ce kun kai shekara 10, za ka ji ana maganan ya yaye yara 10, ya yaye yara 10. So ya kamata mu ma mu koyi da wannan abu, saboda za ka ga kun taso cikin ku kowanne yana samun rufin asiri, kuma a ce yaranka ne, kuma ba fata ake ba, ko da tsautsayin wani abu ya faɗa ma, za ka ga wannan yaran sun duba abin da kai, wasu za su taimaka ma, duk da ba za a taru a zama ɗaya ba, wani ba zai yi ba, wani zai yi, wani zai duba ka kyautata mai, wani zai duba ta sanadiyar ka ya samu ci gaba da ɗaukaka. To irin wannan abu, so gaskiya dole ya kamata ku kuma yara da aka sa ku a shago aka ba ku amana, ku riƙe amana kamar yadda take. No matter how, ku tsaya ku yi ka'ida da mutum. Ka san a mu arewacin Najeriya, misali zan kawo, kamar ka ga direbobi, za ka ga duk direba mai amana, za ka ga bin shi ake da motoci, yana cewa shi ba zai karɓa ba, shi ba zai karɓa ba, saboda mutum ne mai amana. Ka san cewa an ka bashi motar ka zai biya ka da sauransu. To saboda haka dole yanzu in mutanen mu za a ɗau yaro, ku yi ka'ida, kanin sistan ka ne, a'a yaron wanka ne, yaron kanin ka ne. Gaskiya in aka yi ka'ida, to zaka ga yaro shi ma ya samu ci gaba ta ƙarƙashin baban shi ko dan uwan baban shi ko sistan shi. So gaskiya in aka yi wannan abun zai taimaka sosai. Kuma ni ina ba da shawarar lallai duk yaron da ya zauna ya kai wani fit, a yaye shi, a sallame shi, a sake ɗauko wani. Kullum in ka sallami wannan ka kawo wannan, ka sallami wannan ka kawo wannan, so ka taimaka ma community ɗinka, ka taimaka ma 'yan uwanka da sauransu. So ina ganin haka zai kawo ci gaba mai ɗorewa.
Masha Allah. So ya lalaci kusan akwai abin da ya dan fi ba su matsala, musamman in na kalli, barin kalli ɓangaren kamar su iyayen gida. Yawanci ka san yanayin mu'amala ne da tsakanin wato kamar mutane makotanmu da kake ta ba da example da su, wato 'yan kudu, da kuma mu ɓangaren mu na Hausawa, akwai bambanci.
Gaskiya ne.
Bambancin shine su can zaka ga suna da wata tarbiyya ta shi kansa biyayya da ta shafi shi kansa wurin gudanarwa. Shi yasa za ga abubuwan sai yake tafiya akan tsari. Mu kuma akwai abubuwan da kamar zan iya cewa an ban mu a baya.
Gaskiya.
Shi kansa mai gidan akwai abubuwan da yake shan fama da su gurin haƙuri har a kai matakin da ake kai.
Gaskiya ne.
Masu gidan nan da yawa suna haƙuri da yaran su sosai matuƙa gaya kafin a kai ga matakin da har mutum zai kai ga wannan abu. So ya lalace, akwai kasuwancin da yake buƙatar jari mai nauyi, kuma ko da ka koya wa yaron ka ya koya, in dai ba shi da wannan jarin, kamar in ka yaye shi fa ko ka sallame shi, kamar fa ka cuce shi ne. Saboda na farko shi bai da gurin zama, kuma wannan kuɗin ba za su samu ba, kuma connection din bai gama haɗawa ba. So kamar irin wa'annan zaka ga su ne ma suka fiye shiga rudani, wanda kamar kasuwancin su ba za a iya yin amfani da 50,000, 100, 500, miliyan 1, miliyan 2 a gina shi, misali a fara shi daga grassroots ba. Abu ne da yake buƙatar maybe a ce sai kana da tireloli ko kana da wasu filaye ko kana da wasu abubuwa makamancin haka. Kamar yanzu irin wa'annan, kana ganin wannan shawarar da ka bayar a baya ta taru ita ya kamata su ɗauka, ko kuma a za su ci gaba da yin wani lissafin ne na daban?
To ni dai har abada, har kullum stand ɗina shine matuƙar yaron shago ne ko mai shago ne, wallahi in dai ka riƙe gaskiya, so ni ina ganin arziki kamar ma kayi ne. Saboda dama matakin arzikin shine gaskiya. Saboda matuƙar ka riƙe gaskiya da riƙon amana, so mutane ne suke bin ka da kayan. Yanzu barin ma misali akan kasuwanci. Kaga na yi harkar yari, na yi harkar kasuwanci a Wuse Market, na yi a Kaduna Central Market. Matukar za ka karɓo kayan mutum kana siyarwa ka bashi kuɗin shi, wallahi tallahi kana shago za a riƙa biyo ka da kayan, dan Allah Alhaji ka karɓi wannan, kana a'a wannan ba zai, ana ka gwada. In ka gwada in yi kasuwa sai a ƙara kawo ma ba tare da ka ba da ko naira ba.
To abin da yake kashe yawancin kasuwanci, za ka ga mutum ne ka yadda da shi, ka je ka kawo kaya, ka zo ka zuba mai a shago, yana siyarwa, sai ya ɗau kuɗin sai ya diverting ɗinsu zuwa wani guri, ko kuma ya ɗauka ya je ya siyo irin kayan ka, kai ba zai sake saya a gurin ka ba. Kila a lokacin da ka ɗan bashi, ka ɗan bashi a high price, misali kamar abun ₦10 da ɗari, ₦10 ne da sile 5, sai kai ka bashi ₦10, kamar a ce misali abun ₦10 ne, sai ka bashi kai ₦10 da sile 5, kaga ka ɗan ɗora. So kai kuma kana duba a sile 5 ɗin nan, kila ko da ɗan kuɗin ya daɗe, ya kamata ka ƙara juya shi, to ba a juya ba, wannan sile 5 ɗin za ta yi covering ɗin wannan abun. To wani abun da yake amfani da shi kenan. So wani in ya ga wannan dama yana sai da kayanka, ba dai kuɗin ka ba ne, ka ɗora mai 5, hey, gudu ya je siyo irin wannan kayan ya sake dawo da su. Kaga wannan cin amana ne.
Gaskiya ne.
Kuma matuƙar duk wanda kai abu da shi ya ga haka, wallahi ba zai ƙara harka da kai ba. So duk wanda kai mai harka kuma ya ji daɗi, yau kai ya ji daɗi, gobe kai ya ji daɗi, za ka ga jibi ya kawo ma. Kamar yanzu ba sai na kama suna ba, akwai masu supermarket da yawa a garin nan da muka sani. Mata da yawa sukan je ƙasashen waje su je su kawo kaya, su ɗauka su ba su, sai sun siyar su karɓi kuɗin su sake koma su kawo. Kai da ka kawo musu ba su ma bakin ciki ba, yan ribar da suka sama kuɗin ya zo a dunkule. So amma kaga kana kasuwanci, ka ɗau kaya kamar na miliyan 1 ka ba mutum, ka zo wajen shi, ya da ka zo wajen shi, a ya ciniki a kasuwa, ya ɗau ₦20,000 ya baka. Gobe ka zo ya ɗau 30,000. Ka zo shiga mota, ka ce a ebo kaji, ka ce a yi wannan, kafin ka ankara kuɗin zai lalace. Shi bai karu ba, kai baka karu ba. Amma sanda mutum ya baka kaya kamar na miliyan 1, ka siyar ka samu riba, yana zuwa in akwai miliyan 1 nan, ɗauki cancak ka bashi. In babu, ɗau kamar 800 ko 900 ka bashi. Kaga zai ruga da gudu ya sake siyo kayan na ya sake rungumowa ya kawo ma. So matuƙar in ka tafi ka biya shi kuɗin nan a watse, a wulakance, to a in ka duba zaka ga shi ya rasa jarin, kai ka rasa mai kawo ma kayan, kaga an taru an faɗi lokaci ɗaya. To amma matuƙar ka riƙe amana, mutum ya kawo ma kaya kana siyarwa, ka bashi kuɗin shi, so za ga gobe na Allah Allah ya kawo ma, jibi yana Allah Allah ya kawo ma.
Gaskiya ne.
Firan suka zauna zai ci a wani da ka bashi ba wasa, za ka kowa na rububin kawo ma. Ni akwai mutane sun sha zuwa guri na su roƙe ni in je in haɗa su da wasu manyan 'yan kasuwa da na san ba sa wasa da mutane, ba sa wasa da kuɗin mutane, saboda kawai su riƙa kawowa, da sun kawo su aje ma. In ka siyar ko wata 3 ne ba su, ranar tana yi, ɗauki kuɗin a dunkule ka ba su, su koma kasuwa su sake kawo ma. So ni akwai mutane da yawa da suka zo na roƙan musu alfarma irin wannan, kuma wasu an musu, wasu suna jin daɗi, wasu ta sanadiya haka sun zama masu arziki, su ma sun bubuɗe supermarket irin wannan. So ina ganin ba abin da zai tafi da komai bayan amana. So da ka riƙe amana da gaskiya, ba inda ba za ka je ba a rayuwa gaskiya.
Masha Allah. To masu kallon mu, za mu dan tafi hutun rabin lokaci domin mu ba Alhaji dama ya dan sha ruwa. A dakace mu na 'yan mintuna.
Sunana Alhaji Ali Nuhu Sagama, shugaban kamfanin Sagama Homes Limited, Abuja. Ina so in yi amfani da wannan dama don ba ku tabbacin irin gidajen da muke ginawa don farin cikin ku da na iyalinku. Muna ƙera gidaje na zamani masu kyau da inganci a farashi mai sauƙi daidai da aljihunku. Bugu da ƙari, muna maraba da masu saya da sayarwa. Ofis ɗinmu na nan gidan man Conoil da ke Kado Estate, Abuja. Za ku iya tuntuɓar mu a namba mai kamar haka: 080 360 80 163 ko kuma 070 555 55 8942 ko kuma 091 36 00 6671.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Alhamdulillah. Ya Alhaji, muna cikin tattaunawa akan abin da ya shafi mahimmancin lissafi da kuma dama ta rayuwa. Kusan za mu iya cewa masu irin business ɗinku sun zo da wani sabon salo wanda a bibiya da muka yi mun ga tun a da zamani ne dai bai nuna ba. Masu harkar real estate mutane da suke da ƙoƙarin bajinta da wasu abubuwa makamantan haka. Kana ganin irin wannan abubuwan baya shafar kamar a shi kansa kasuwancin naku, ko kuma saboda riba da kuke samu tsababa, tunda an ce babu abin da ya fi ƙasa kawo kuɗi, tun da za a ce in dai kana son kai arziki je ka si ƙasa, je ka si ƙasa, je ka si ƙasa. Riba ce da kuke samu tsababa haka take yawan nuna a irin wannan abubuwan na luxury da kuke yi, ko kuma ya abin yake?
Gaskiya ne. So na farko, wata sa'in akwai riban, wata sa'in kuma akwai Kashe kuɗin da baka samu. So in ka duba na farko dai, harkar estate harka ce mai kyau. Za ka ba da sana'a yi wa matasa, za ka ba matasa aikin yi iri-iri, wasu electric, wasu aikin mason, wasu kafintoci, wasu za ka dai ba da aiki iri-iri. To kuma harka ce da ake samun rufin asiri, matukar rufin asiri. In dai dan abun da za ka ci ka sha, ka dan hau mota daidai gwargwado ne, insha Allah rabbi ka fi ƙarfin su. Harka ce ta arziki kuma ta samun arziki. So in ka duba za ka ga wasu estate developers suna samun matsaloli. Matsalolin da suke samu shine lissafi yake bace musu, saboda matukar ka bari lissafi ya bace maka, to za ka samu problem na yin hidindimu fiye da samun ka. Saboda in ka duba yanzu akwai estate developer wanda da mu da kanmu mun gansu sha'awansu muke, suna ba mu sha'awa da sauransu. To sun kai kansu wani guri da Allah bai kai su ba, inda suka samu matsaloli na rayuwa. Kuma daɗin abun yanzu matasa sun taso sun zo sun shiga harka wannan abun yana mun daɗi a raina. To amma kullum shawarar da nake ba matasa shine mutum ya riƙa dubawa yana kulawa, saboda akwai kurakurai da yayyenmu zan ce ko kuma in ce iyayen gidanmu da suka yi a da. So bai kamata mu kwatanta wannan abun ba. Misali shine mu san abun da muke kashewa, mu san irin hidindimun da muke kan me abin da ya wuce samun mu, saboda matukan muka tafi muka yi abin da ya wuce samun mu, za a samu matsala. Kuma wannan matsalar ba ta da kyau, domin talauci bai da daɗi, talauci bai da daɗi. Duk wanda ya saba da kuɗi aka ce yau babu kuɗin nan, to gaskiya akwai matsala babba. So ina ba matasa shawara da suka kawo ci gaba kuma suke ƙara kawo ci gaba a wannan harkar da ba da sana'o'in yi, da Allah a kula da yadda za a ɗau amanan jama'a su baka, ka riƙe amanan nan. Ba ka zo ka riƙe amanan nan ko kai wasa da ita ko kai baka ka tafi baka lissafi, sai ka ga ana cewa ai developers ba su da kirki ko azzalumai ne ko wani abu makamancin haka. So ya kamata mai learning din experience daga wanda yayyenmu da suka yi, muka ga abin da ya faru da su. So matukan muka gyara, insha Allah ba za a samu matsala ba, kuma rufin asiri an same shi for life.
To alhamdulillah ya Allah, kusan za mu iya cewa ga mu a shekarar 2020. In ban manta ba, a wancan tattauna da muka yi akwai abubuwa da yawa da ka faɗa wanda ka ce wannan kamfani mai albarka kuna da burin cin musu a wannan lokaci, kama daga kan kamar buɗe sababbin estate da wasu abubuwa makamantan haka. Menene abin da Sagama ta sa a gaba wurin nema wa wato kwastomominta damammaki da kuma waɗanda suke hulɗa da wannan kamfanin? Maybe zan yi amfani da wannan dama in baka dama ka yi bayani sosai. Ba mamaki waɗanda suke bibiyar al'amarin Sagama da kuma wanda suke so su yi investing a wannan kamfani, hakan ya ƙara musu ƙwarin gwiwa wurin ƙara samun ƙwarin gwiwa da ƙaimi na hulɗa da wannan kamfanin na Sagama Homes and Construction Limited.
Na'am. To gaskiya a 2026 ɗin nan mun yi gyararraki da dama kuma mun canza wasu tsarurruka da muka tsinci kanmu, saboda akwai damammaki da muke badawa na kwastomomi a ce kowa ya samu ya mallaki muhalli, kuma muna bakin ƙoƙarinmu. So a yanzu a hakan nan akwai gurare da muka buɗe sabida kwastomominmu da suke wajen ƙasa da cikin ƙasa da sauran gurare da wajen state. So mun buɗe guri, akwai gurin da muka buɗe yanzu haka a Wumba, mun buɗe shi, muna da gidaje 100 ba ɗaya da za a yi a gurin. Bayan Wumba akwai guri na biyu da muka buɗe a nan Gwarin Fatu, yanzu haka mun buɗe shi, shi ma insha Allahu rabbi an fara aikin gurin sosai. Kuma mu dama aikin mu kamar yadda kowa ya sani ne, ba ma wuce shekara ɗaya da rabi mun gama da estate. An yi infrastructures, an yi duk abin da ya kamata a yi, kuma mutane sun fara zama. So akwai kuma wanda muka buɗe shi ma yanzu haka a kan hanyar Karmu a Kodo District, shi ma mun buɗe. So duka wata takarda da ake nema, in ka duba nan zaka gan su duka, ga su mun gama su. Akwai cikakkun takardu da aka yi, akwai duk suna nan an gama da su. So za ka ga akwai approval na FCDA da sauransu. Wannan Gwarin Fa ne.
Masha Allah. So kenan yanzu wannan kamar haka gidajen za su zama?
Eh, kamar haka gidajen za su
Na gane. Masha Allah.
Wannan gidan a Gwarin Fatu yake.
Yanzu kamar wannan shine kuke kira kamar menene, flat?
Wannan shine muke kira, wannan su ne muke kira semi detached.
House, su ne semi detached. So
In an ce kamar semi detached, ka san na san akwai masu kallon mu da yawa wanda na yi haka ne daman su ma don su karu. Kamar me ake nufi kenan?
Semi detached kaman gida ne da kaga akwai semi detached, akwai full detached, akwai kuma terraces. Terraces su ne manne da juna, wanda za ka gansu an yi gida kamar 4 bedroom ko 5 bedroom, suna manne da junansu. So shi kuma semi detached, so gidaje ne da suke manne da juna kamar guda biyu haka, sai ga an manna su da juna da sauransu. Sai kuma full detached, fully detached, shi kuma za ka gan shi gida ne shi kadai a tsaye, shi kadai yake gidan. Sai kuma akwai block of flat, wanda za ka ga ƙasa akwai gida, sama akwai gida, haka dai an yi shi, yana da matattakalan takawa zuwa Kowa zai shiga nashi.
Kowa zai shiga je nasa. Masha Allah. So a wancan lokacin na san ka mana bayani akan kuna sai da gida a matakin carcass, semi carcass da kuma finishing level. Misali, har yanzu akwai haka kuke sayarwa ko kuma akwai
Har yanzu haka muke yi. Muna da semi carcass, muna da fully finish da sauransu. So wani zai fi son ya yi finishing da kanshi. Abin da ya sa wasu suke son su yi finishing da kansu, zaka ga wani yana da unique color din shi, kila ya ce ya fi son fari, wani kaga ya fi son blue, wani kaga ya fi son yellow. So ya danganta daga dan adam. Wani ƙofa iri kaza yake so. To saboda haka muka fi focusing akan mu baka akan carcass, kai ka sa abin da kake so. So zaka ga mutane suna sa abin da ransu yake so a cikin gidansu. Wani kaga ya sa farin tiles, wani kaga ya sa ja, wani baki, wani baki da fari, ya danganta. So mutane sun fi jin daɗin haka, domin in ka yi shi fully ka gama komai, wani za ga ya ce a bare mai tiles din ba irin wanda yake so ba. To shi yasa muke sayarwa a carcass din, kuma za ka samu farashin shi da sauƙi, sai ka je kai ka sai abin da kake so ka samu.
Masha Allah. Kamar yanzu a cikin wannan sketch zan ce ko kuma scale, na ga yadda aka fitar da shi kansa proposal ɗin, ga wani play area, ga wurin parking da abubuwa. So interested, wanda na san da yadda za a yi ma nuna masu kallon mu da na nuna musu. Abin da ya fi burge ni shine na ga a estate ɗin kuna ƙoƙari wurin ware kamar parking, sai in ga in gidajen an yi su daga can nesa, an bar fili da yawa. So kamar misali zan ga kuma a gurin akwai gurin da ya kamata a ƙara yin wannan filin. Menene yake jawowa ake barin wannan filin da yawa da sauransu?
Ok, abubuwan da ya sa muke bari, kaga kamar duk wanda kaga ya kai ga matakin zai iya mallakar gida mai 4 bedroom a garin Abuja, zaka ga bai rasa mota biyu a gidan shi, ɗaya nashi, ɗaya na matar shi, wani ma uku za a gani, ɗaya na kai yara makaranta. To saboda haka dole muke ba da enough guri yanda kowa zai samu ya yi parking mai kyau, yanda ba sai wani yana kiran wani ka zo ka fita ba. So kuma muna da wanda muke yi, za ka yi detach din shi kuma detach, za ka buɗe gate ɗinka ka shiga da mota ka ba tare da kuntatawa ko wani maganganu ba. So duk muna duba irin wannan abubuwa. So amma dai muna kan ware fili isasshe yanda kowa zai yi parking ɗin shi ba tare da wani ya kuntata ma wani ba.
Masha Allah. To alhamdulillah. Masu kallon mu, zan ƙara nemo muku wani ilimi daga gurin Alhaji saboda dubban experience da yake da shi a cikin wannan harka ta harkar real estate. Ya Alhaji, kamar yanzu misali akwai mutanen da suke ganin gine-gine irin na Abuja da kuma waɗanda suke iya zama a jihohinsu. Misali, akwai wanda ba zai iya zuwa Abuja ba, kuma ba zai iya siya ba, kuma ba wani ba shi da business da abin da zai kashi Abuja, amma yakan ji daɗi in ya zo, ko da wani uzuri ya kashi Abuja, ya ga irin gine-ginen su. Me kake ganin yana bambanta gine-ginen Abuja da kuma sauran gine-ginen sauran jihohi? Tsari ne ko kuma doka da ake bi ko kuma wasu abubuwa da kake ganin su ne suke bambantawa?
Abin da yake bambanta gini na jihohi da ita Federal Capital Territory shine na farko dai akwai matakai da sai ka tsallake kafin ka yi gini. Na farko, in ka samu fili, dole sai ka nemi town planners na Abuja, that is URDP, Urban and Regional Planning na Abuja. Za ka tambaye su me wannan filin yake da buƙata ko kuma me za a yi akan wannan filin. To za su baka abin da za ka yi a wannan filin a rubuce. Shine za su baka certificate, za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza a fili, za ka cire gun wasa, za ka yi kaza, za ka yi makaranta ne, a'a gida za ka yi, a'a commercial activities ne. Su za su baka izinin ga abin da za ka yi. Sai kuma daga nan ka ɗauka ka tafi Development and Control. Ita kuma Development and Control ita za ta duba yadda ka shirya gidan, ta ina ka sa window, ta ina kai kaza. To.
Su ne za su duba tsarin da ka zo da shi na ginin da kake so yayi. In suka duba suka ga ginin ka yayi ko akwai gyararraki, za su ce a'a, ka je ka gyara. A'a, wannan gidan ya kamata a ce kar ya gaza mota kaza, wannan gidan ka bada setback kaza, wannan ka bada kaza. So wannan su kuma development control su za su maka wannan. So ka tabbatar da in sun yi, za ka nemi kuma su zo su sake ma setting out na gidajenka. Za su zo su ma, za su tabbatar da ka bi doka da tsari, so that ginin ka za ka ga ya fita daban da na jihohin Najeriya, saboda wannan akwai kulawa. Kuma kana yin aikin suna zuwa suna dubawa. Duk stage ɗin da ka zo za su zo su duba su gani, za su baka takarda ta certificate cewa wannan abun ka yi shi yadda ake so.
Masha Allah.
Haka za su yi ta bi daki daki har sanda ka gama. Wannan aikin su ne, kuma aikin da suke yi a garin nan kenan. Suna nan ko ina suna yawo, suna tabbatar da komai an yi shi bisa doka da ka'ida.
Masha Allah. Alhamdulillah. So kusan kana ganin wannan shine abin da ya bambanta?
Su ne suka bambanta jiha da kuma nan. Kaga jiha kana cikin ginin ka zaka yi cewa bari in dan ƙara kaza, which a nan garin babu wannan. Duk abun da ka sa a rubuce shi za a bi a tabbatar ka yi shi a yanda yake a ka'idancen da aka baka da dama cewa ka gina kaza, to shi za ka yi, ba za ka haura haka ba.
Masha
Ko me ka ƙara, in ka ƙara mita 2 sun sani, in ka ƙara kaza za su ce a'a, ka cire shi, ga abun da aka yi gashi a takarda, ga za su nuna ma daki daki. So for that kai ma ba za ka yi wannan gangancin ba, saboda wannan gangancin zai costing din a zuwa cire gurin da kansu.
Masha Allah. Masha Allah. Yanzu bari mu ɗauki daga lokacin da muka yi interview zuwa yanzu, kana ganin kamfanin Sagama kun ƙara gina gidaje sun kai kamar kimanin guda nawa?
To, mu gini kusan kullun cikin gini muke. Eh, kullun cikin gini muke. Yanzu haka sabbin site din da muka bude, akalla muna da gidaje da za mu yi sun kai kusan 500 da wani abu.
Masha Allah.
A wannan site din da muka bude da na Gwarinpa, akwai site din da muka bude a Kodo District, akwai wanda muka bude a Wumba District. So insha Allahu Rabbi, mutane suna zuwa suna ganin yadda muke aikin mu, kuma guri ne da muka samar da aikin yi more than enough. Mutane kowa ya zo zai samu aikin yi, kuma ana samun aikin yi. Kuma aikin insha Allahu Rabbi mun ba shi target dama shekara 1.5 zuwa shekara 2 duka mun gama da estate ɗin.
Masha Allah. To alhamdulillah, kafin mu ban nan, a kusan zan iya ƙara requesting din cewa akwai mutane da dama da za su so su yi mu'amala da Sagama Homes in terms of kamar investing ko kuma siyan gida ko wani abu makamanta haka. Ta ya za a iya samun kamfanin Sagama Homes?
To, kamfanin Sagama dai muna nan a Kado Corn Oil. In ka shigo Kado Estate, Corn Oil yana nan a cikin Kado, kuma shi kadai ne Corn Oil a cikin Kado. So da ka zo, mu ne muke cikin wannan plaza ta cikin Corn Oil. So muna da number kamar haka: 080 360 80163. So za ka iya neman mu a wannan address.
Masha Allah. To masu kallon mu, kamar yadda kuka gani, wanda yake da business shine zai kira wannan lambar, ba masu neman taimako ba. Saboda ya ka san yanzu zamani ya canja, maimakon mabarata da aka saba samu akan titi, yanzu kuma sun koma online. Da zarar an sami irin wannan abubuwan, sai kuma kai ta fara jin waya, ina cikin matsala kaza, ina cikin halin neman taimako. Dan Allah dan Annabi, masu kallon shirin nan waɗanda suke neman taimako, akwai waɗanda muke hira da su a ɓangaren abin da ya shafi neman taimako. In kun ga wannan, kwa iya kira wanda muka hira da shi ya faɗi wani abu na nasara na rayuwa, na business. In ba business za ka yi ba, ka yi haƙuri ka bari nan gaba ka je ka bibiye shi a wani ɓangaren na daban. Ya laja ko wata mata da ta kira ni bayan ta kalli interview mu da kai sosai, musamman yadda ka faɗi irin halacci da kuma ƙoƙari da juriya da za a iya cewa uwar gidanka wadda kake ce ma Maman Khadija ta yi da kai lokacin da ka shiga halin babu, har ka zo za ka ƙara aure, har dai wasu labarai da ka bayar a cikin wannan al'amarin. So ta miƙo ƙoƙon bara, ta ce tana so a tambaye ka, akwai mata da suke fama da wata matsala ta rashin lokaci na mazaje. Ta ce duk a wannan labarin da ka bayar, su ba kai musu bayani sun gane ba, kai mazauni ne ko kuma matafi ne kai. Shin kana tare da iyalinka ne ko da yaushe, ko kuma kai ma kana cikin masu tafiye-tafiye? Saboda a yadda ta ji irin bayananka da kuma yadda ka faɗi irin nasarori da kuma damammakin da kake da su a yanzu, tana ganin cewa in mazauni ne kai, to wa'incan fa 'yan gata ne. In kuma kai ma mai tafiye-tafiye ne, to kana cikin matan nan suna jin irin raɗaɗi da suke ji da sauransu.
So bari mu shiga layin abin da ya shafi zaman wato auratayya da ta shafi rayuwa tsakanin mai arziki da kuma matansa.
Takewa.
Za mu ɗauki misali kaɗan daga ɓangaren ka. Farko ka fara amsa mata tambayar ta, sannan sai in maka wasu tambayoyin.
Ok, to gaskiya alhamdulillah, kuma na ji daɗin wannan tambayan da mutane da yawa, ni kaina sun ta kira na a layin waya na ana mun wannan tambayoyi, kuma gaskiya tambaya ce mai mahimmanci. Kuma na farko dai, a kowane ɗan adam da yadda yake tsara rayuwarsa. Wani zaka ga mutum ne mai sarraha, wani zaka ga mutum ne zan ce kamar boss, zan ce koya yake. So kowa da yadda ya tsara rayuwarsa. Kuma akwai wani abu da mutane muke samu zuciyarmu. Misali, wani yana sa wa zuciyar shi cewa matarka in ka zo ka cika sakin fuska za ta rena ka da sauransu. To ya danganta. To gaskiya ni dai bana cikin irin wannan. Ni mutum ne da zaka ganni da matata, muna matana, muna wasanni, muna sauransu. Kuma to the extent duk inda zan yi tafiya ƙasar waje, gaskiya ni da su nake tafiya. In wannan time din na tafi da wannan, next da wannan zan tafi. So ba ƙasar da zan tafi ba da ɗayan su nake tafiya ba. Duk sanda zan yi wata tafiya, ya Allah sati ɗaya zan yi, sati 2, wata ɗaya zan yi, gaskiya ni da su nake tafiya. To wani abu kuma gaskiya da harkokin rayuwa, gaskiya ita rayuwa da kuke ganin ta akwai difference, akwai bambanci tsakanin me zan ce ɗan kasuwa ko kuma mai sana'a yi da kuma ƙila mijin da bai da sana'a yi. Kun ga gaskiya mata, although suna yin haƙuri, gaskiya za ka ga wata mijinta ya tafi wata 6, wata nawa bai tare da ita, kuma za ta yi haƙuri, za ta jure. To amma gaskiya ana shiga haƙƙin mata sosai a nan gurin. So shi yasa ka gani in zan yi tafiya zan ce wa matata, "Shirya mu tafi tare." So in na tafi da wannan, next ta san da other one ne za mu je da ita. Sabida ya kamata ka duba in kai kai ne aka bakka kai kadai. Kuma duk gida in babu mai gida, za ka ga gidan ya zama shiru, quiet, ba dai daɗi. Haka kai ma the same thing, in kai tafiya kai kadai za ka ga babu daɗi. Ka je ka dawo, you expect ka ga matarka, ku ɗan yi wasanni, ku ɗan yi dariya, ku ɗan yi raha. Wani abu da ke damun ka, ka fito ka gaya mata. Ita ma wani abu da ke damun ta, ku fito ku zauna ku yi digesting ɗin shi, ta ina za a bullo. So actually ba wanda tafi kusa da kai irin matarka, kuma ba wanda za ka yi shawara da ita da ya wuce matarka ta kusa da kai. Gaskiya sun fi kusa da kai. So amma wasu mazajen za ga sun bar mata, kuma su ma mata sai sun yi haƙuri. Gaskiya in mace ta haɗu da mai harkoki da yawa, to sai ta yi haƙuri, sabida abu biyu ba su cika haɗuwa can ba. Duk da dai kowane namiji yana bakin ƙoƙarinsa, za ka ga yawanci duk namijin da Allah ya mai arziki, yana da mutane ƙarƙashinsa da yawa, to za ka ga yana ɗaukan burden sosai. Za ka ga ko da gida ya zo, kafin ya ɗan ba su time sai ya ɗau waya, an ta waya, an ta waya. Wata ma tana mai firar ta yi fushi ta tashi. So shi kuma wanda dama bai da sana'a yi, mace ta aura, haba, yana da time ɗinta to the extent in ma suka zauna zama yi zama, ta ga dama za ta ce da Allah ya ɗan ga tsintsiya ya taya ta shara, zai yi. In ta ce da Allah ga ɗan ta goya, he can do it, saboda cewa yana da bai da irin maybe abubuwan da yake yi. Kila sana'a shi kila a sati so ɗaya yake yi. So dole dai wadda ta auri gaskiya namiji mai rufin asiri sai ta yi haƙuri, saboda mutum ne da gaskiya commitment ya yawa. Bai nan kiran waya, nan kiran wannan, kaga ya dawo gida late, wani ƙarfe 3n dare, asuba na yi ya yi sallah asuba ya fita, wanda kuma bai sallah asuba na yi ya tashi ya fita. So wannan abu ne da yake buƙatar mace sai ta yi haƙuri. Kai kuma da ka san mace tana haƙuri, to ya kamata ka duba kai wejin ka riƙa kyautata mata. Me ya kyautata mata? Na farko dai duk abin da take buƙata ta samu, kaga ta nan ka faranta mata. Na biyu, ka bata kuɗi. Na uku, ka sake bata kuɗi. Na huɗu, ka bata kuɗi. Duk abin da ta kawo na magana kuɗi, ba ta ba kun yi gaddama ba, saboda ita rayuwar nan dole kowane ɓangare sai ka buɗa. In ka ɓata ma mutum tana, ka faranta mai tana. So ta inda za ka faranta ma mace 99% ba ta kuɗi.
To kai ma ya Alhaji kenan na fahimta kana cikin wato waɗanda suka yarda da cewa kuɗi yana da tasiri wurin ƙara zaman lafiya a zamantakewa?
A sosai sosai, kuɗi yana ƙara abin nan. Ba wai ka ba da kuɗi kai tafiya shekara 3 ba, a'a. A nan kuma ba kuɗi yake maganin wannan ba. Kai ɗin ake so, kuma mace tana so ta ganka kusa da ita. So amma shi kuɗi inda yake tasiri, kaga yanzu bari mu ɗau misali a kan yanzu ni kan kaina.
Kaga yanzu kalli time ɗin da muke interview, time ne da ya kamata kana zaune da iyalinka, kana abun nan. To amma da yake ba kullum ake yi ba, so in aka ɗan yi ka koma gida ka ɗan kyautata musu, ɗan wani abu ne na marmari na sha'awa siyo ba su. Na uku, za ta kawo irin nata bukatun kuɗi, a'a babu, kawai ga su. So ƙirga kuɗi ba ta za ka fita ka ce to yau an dan fita an dan ji daɗi, kin san yau na dan dawo latti, wallahi dan wani business ne aka bi. Saboda kai ka ɗauko dan wani sinki ka ce gashi, za ka ga ta yi murmushi, ta ji daɗi, ta yaba, ta yi addu'a. Sai ka ga Allah cikin ikonsa, wannan yaba wanda ta yi da addu'a nan da ta yi, sai ka ga Allah in ya taimake gobe ka fita, sai ka ga Allah ya ƙara buɗawa. Kuma da ita da 'ya'yanka da kowa, duk yanda Allah yake rufa ma asiri, to ka kyautata ma gidanka. Gaskiya kar ka matsa gida ka ce kana tunanin ka samu kuɗi ko ka samu arziki mai ɗorewa. Matsa gida kawai ka sa gida a wahala, ka sa kanka a wahala. Saboda mai kuɗin nan ba da su za a je lahira ba, kuma ba abin da kuɗin nan za su ma a duniyan nan za ka more. So wasu za ka ga suna samo kuɗin amma ba su iya kyautata wa iyalinsu. Za ka ga he is a millionaire, amma ka zo gidan shi ka ga abincin gidan, ko gidan wanda bai da sana'a ba za a tadda haka ba. So gaskiya duk wanda Allah ya hore ma ya kyautata ma iyalinsa. Kuma ɗan rashin time ɗin nan da ba ma ba su, dole mu riƙa ƙoƙari muna faranta musu. Ka riƙa zama da su, kana jin matsalolinsu, kana jin damuwarsu. Haka yaranka ka zauna da su, ka ji matsalolinsu, ka ji damuwarsu. Kaman yanzu ni in ka duba za ka ga duk ranar Juma'a yarana suna ofis ɗina, suna tare da ni. Zan ɗan zauna da su, zan ji matsalolinsu, za su ga yadda babansu yake nemowa da sauransu. Kuma in suka zo in akwai kuɗi zan yi ƙoƙari na kyautatawa, saboda kullum ina tuna lokacin da babanmu ni ma zai ce zo in aka ɗan weekend haka ko so ɗaya a wuri, in ka je gunshi ɗan wasu abubuwa na kyautatawa da za a ma, kullum muna tuna wannan. To abu ne da yake da kyau ka ja yaranka, ka ja iyalinka jikinka. Ya Allah kuɗi ne ya Allah gwal ne
Masha Allah. Ya kamar akwai mata da suke ta wani kamfen yanzu kuma sun dage sosai, suna ta magana akan mazaje su investing akan matansu, saboda kusan za a iya cewa mu a nan a zahiri da muke gani za ka ga yawanci maza sun fi mutuwa su ban mata. Kuma za ka ga duk ka gama shan wahalar neman kuɗin da sauransu, ga 'ya'yan ka bari ba su tasa ba, ko kuma sun tasa ba su kai munzalin da za su iya juya irin dukiyar da ka bari ba. Sai kuma ka ga duk wannan wahalar da kai ta lalace saboda ka kulle su, ka sa wani restriction na wasu ka'idoji naka, in dai ba wannan ka'idar aka bi ba, ba za ta yi ba. Kuma ana cikin haka kaf sai ka ga kuma Allah ya zo ya kawo mutuwa ko wani abu, ka ga ana ta cewa ai ba su iya sana'a ba, ba su iya kaza ba, ko an raba gadon za ka ga kuɗin baya moruwa sai dai ya lalace. Me za ka ba wa Mazaje shawara akan misali kamar yanzu amfani da abubuwa na zamani wurin saka yara su koyi sana'o'i da abubuwa na zamani da jawo su jiki a wasu kasuwancin.
mazaje?
Ka san a yadda na fahimta akwai kasuwancin da zaka iya sa ɗanka, akwai wanda kuma kai ma da wahalar da kake sha baka sha'awar Wani naka yi, kana so ya je ya samu sana'a fiye da taka.
ɗanka ya sha.
So a garin burin wurin neman wannan sana'ar har lokaci kuma sai ya ƙure. Na'am.
To ya danganta. Ka gani dai kullum abin da nake ma mutane nasiha da shawara, duk field ɗin da kake, no matter how it is, kai ƙoƙari ka saka ɗanka a kai. Ya Allah kana kasuwancin me kake yi, ɗauke shi nuna mai. Ya Allah kai ruwaya ne, ɗauke shi nuna mai. Ya Allah kai plumber ne, ɗauke shi nuna mai. So kaga kamar mu musulmai misali muna da ɗan takaitaccen lokaci. Me takaitaccen lokaci? Zaka ga yaro ya je makaranta boko, yana dawowa ya Allah ƙarfe 2 ne, 3 ya dawo, akwai islamiyya zai tafi. So in ya tafi, more especially kamar zubi na garin nan, zaka ga ran Saturday da yaro ba zai je boko ba, to akwai hadda. Zai tafi hadda. Wani yaro tun safe zai je, ba zai dawo ba sai ƙarfe 5. So duk da haka ni kullum abin da nake nuna wa iyaye da yara, at least kai creating time ko lokacin da yara suke hutu. Kaga in aka ce yaro ya yi hutu, zaka ga a hutun nan da suka yi, in ma suna karatun Arabic ne, to zaka ga suna da Alhamis da Juma'a hutu ne. To ka ɗau yaro ku je da shi wajen sana'arka, ya ga me kake yi, wace sana'a kake yi, ya kake yi. Kuma kai ɗin as uba kana questioning yaro, ya kaga kaza, to ya ka gane kaza. Ko da a wata ne ka je da shi so biyu, a wata wata ka je da shi so biyu, domin yaro kwakwalwar shi ba ta da damuwa da yawa. Kuma duk abin da ka ɗora yaro a kai zaka ga yayi saurin koya. Abin da za ka yi wata 6 kai babba ka koya, yaro zai iya koyan shi a cikin wata ɗaya, saboda kwakwalwar shi ba ta da wani damuwa, ba ta da wani hayaniya, ba ta da wani lodi. Wannan ɓangaren kenan. Number two, ɓangaren iyali. To gaskiya a yanzu a hali da rayuwa yanda take canzawa, So ya kamata mata, akwai 'yan sana'o'i ƙanana da mace za ta yi a gida, ba lallai sai ta fita ta yi cuɗanya da maza ba. Akwai sana'o'i da yawa da mata za su iya, ya Allah ko da ɗinki ne, akwai ɗinkin mata, mace ta ɗau wannan field ɗin da sauran ƙananan sana'o'i. Wannan ƙananan sana'o'in ka ɗora mace a kai zai taimaka mata. Ya fi a ce mace ta zauna haka dindin ba ta sana'a komai, saboda yanzu zamani ne ya zo, zaka ga hannu ɗaya bai ɗaukan jinka. Kuma mostly abin da zaka ga yake yawan kashe maza fiye da mata, maza mu ne 99% wajen shiga mota. Duk yanzu inda zaka shiga mota ka je Kano, zaka ga maza tara ne kila mace ɗaya, ko ka ga mace biyu. In jirgi ka shiga za a tafi China ne siyo kaya, bai wuce ka ga mace biyu ko uku ba, duk sauran maza ne. So shi yasa maza sun fi shiga haɗari. Bayan haka akwai lodin yan uwanka, akwai lodin 'ya'yanka, akwai lodin matanka, akwai so kwakwalwarka kana sa tana aiki fiye da abin da ya kamata ta yi. In ka duba ko mota ka sa ta yi overworking, sai kaga tana zafi. So haka dan adam yake. So shi yasa zaka ga maza ba mu cika tsawon rayuwa sosai fiye da mata ba. Last da zaka ji abin da ya kashe mace dai ka ji an ce ciwon kafafuwa, maza zaka ji an ce hawan jini, shuga, wane ne. Ita mace highest abin da ke damunta yawanci ciwon kafafu. Zaka ga yawancinsu ciwon kafa, ciwon kafa.
Ko gurin haihuwa mutu.
Sabida ai ko wajen haihuwa, saboda ba su da irin suna gida, ba su cika tafiye-tafiye da sauransu ba. Yawanci duka suna gidan miji. In ma sun tashi za su yi tafiya, bai wuce sun dan shiga kasuwa su dan yi cefane ba, highest tafiyar da za su yi. So shi yasa zaka ga ciwon kafa ya fi yawan damun mata. So amma gaskiya yana da kyau mata ma a buɗe a sa su cikin harkoki, ko da ƙaramar sana'a ce su yi, ko da kai ne Allah ya hore ma kana wata sana'a, ka dan nuna mata, ko da a gida ne ta dan riƙa yin wani abu. In ma wanda za ka riƙa biyan ta ne ta dafa ma, ya Allah ta kwamfuta ne. Kaman akwai sana'o'i da yawa yanzu, ko kila kana harkar abun nan, ka sa matarka accounting, tana gida za ta riƙa duba abin da yake, za ta yi ma payment, za ta yi komai, ita ma kana biyan ta wani abu, za ta taimaka. So sana'a ka saka mace yana taimakawa, ko babu komai babu komai za ga ta yi wa yara cefa ne, duk da kuɗin mata nasu nasu ne, namu nasu ne.
To ai yara sai da kai maganar Sai da kai maganar payment sai na tuna. Akwai waɗanda suke da rashin yadda, kuma za ka ana cewa kada ka sake matarka ta san samunka, ta san rashinka. So wani yana ganin ya zo ya sa matarsa a cikin harkar kasuwanci dumu-dumu, tana ganin miliyan na shiga na fita, kuma an jima ta kawo buƙata, ai kaga ba ya ce babu ba. So irin wannan abun yana ruɗa maza sosai wurin saka matansu a cikin damammaki na kasuwanci saboda gudun fitinar bani bani. Wani ka san akwai matar da ita in ta ga kuɗi na shigowa na fita ba ta gane na amana, kamar a ce irin kuɗin mutane ko wani abu, kawai sai ta riƙa gana a mijina tab a ina ai wani ya samu kuɗi, baban Hafsa ya yi kuɗi, wani abu makamancin haka. So irin wannan abun kana ganin kamar a wani shawara zaka ba mata su dan sassauta a wani ɓangaren saboda wasu mazajen su sauka daga su ma nasu ka'idar, a zo a riƙa haɗuwa ana jan juna domin a gudu tare a tsira tare?
To bari mu sake maimaita, ka san na ce ko bata wa mace rai kai ba ta kuɗi, ko mai kai ba ta kuɗi. To the truth of the matter is rayuwar mace sai da kuɗi, rayuwar mace sai da kuɗi, rayuwar mace ba kuɗi ba zai yi ba. At least rayuwar mace dole sai da kuɗi. Bari ma misali, kaga dai duk sanda ka ga mace ta yi wanka, dole tana buƙatar ta sa sabbin kaya, issue ne na kuɗi. Akwai buƙatar ta je ta kitso, issue ne na kuɗi. Akwai buƙatar ta je ta ɗan yi lalle, ta ɗan sa ɗan kunne, ta ɗan harka ce ta kuɗi. Kuma kowane ɗan adam yana so ya ga matar shi kalkal kalkal da kyau, yanda dai at least ko ina za ka je da ita ka kecere ni. Amma duk yanda kake son matarka, ka dawo in baka bata kuɗin da za ta yi maintaining ɗin kanta, so in ka dawo ka tadda matarka kamar ta taso daga suyan kuɗi, kai kanka ba za ka ji daɗi ba. So dole mace rayuwarta sai da kuɗi, kuma sai ka kashe mata kuɗi. So the only thing shine su kuma mata su sassauta, saboda me? Kwanciyar hankali da natsuwa da mata suke ba mu, to a shine za su riƙa baka shawarwari na abubuwan ci gaba. Akwai yanzu mata, kowace mace ka san da irin tunaninta da hankalinta. Akwai matar da za ta ga in ta ga kuɗi yanzu, next abin da za ta ce, ai ku tafi London ku je ku buge kuɗin. Ba ta tunanin a'a, kuɗin in kun ci ₦10, to ku yi saving ɗin ₦4 saboda gobe. Wannan goben da za ta zo, akwai Allah na iya canza yanayi. In kana samu yanzu, kila samun nan ko dai ya ragu ko a dawo babu shi, ko kuma a dawo in ba a yi saving ba, sai ka ga rayuwa ta zo an samu Ka samu kanka a cikin harkar rashin lafiya.
Yanayin da ba
Dole za ka ga akwai su magani a ciki, abubuwa ne da ke buƙatar kuɗi. So abubuwa ne da kana da ƙarfinka za ka yi tanajin gobe. So matuƙar ba ka yi ba, to dole in lokacin yayi za ku zo ya koma muku abun faɗa kai da ita, saboda mai ba kai saving ba. So kai abin da za ka riƙa nuna musu, a yi tattali saboda gobe. Kuma dole rayuwa akwai mutumin da yake buƙatar ka wayar mai da kai. A turanci a ce awareness ne, ko ka nuna mara in muka tara kazan nan za mu kaza. Ko da ta ga kuɗi, to za ga ta kwantar da hankalinta, ta san duk abin da za ka yi mai amfani ne. Kuma ka ɗan ɗiba mata wasu ɓangare ka ce wannan naki ne, ki kashe. So za ka ga sa idan da kuma ta buɗa ma tunanin ma zai taimaka ma sosai.
Masha Allah. To alhamdulillah, masu kallon mu, kuna jin da yadda muke tattaunawa da Alhaji Ali Nuhu Sagama, a inda kuma yake bamu irin nasa, wato ni ina kiransa limamin fayyace yadda zamani ke tafiya. Duk wani abubuwa da na tara na tambayoyi, insha Allah za ku riƙa gani ina yawan kawo shi lokaci zuwa lokaci domin mu riƙa samun amsar tambayoyi. Shi yasa duk sanda ka ga na sa interview, in dai akwai shi a ciki, duk abin da kake da shi na tambaya rubuta, wata rana za ka ji na kawo masa domin ya warware maka abin da yake damunka. Ya Alhaji,
Na'am.
game da harkar iyali, Musamman yadda ka nuna irin yadda kake da fahimta da iyalanka sosai, kuma kowa ya ji yadda kake magana ya san cewa Allah ya taimake ka, domin ba wayanka ba ne ba, mu muna iya cewa Allah ya taimake ka.
Na'am.
Duk wanda za a ce yana da mata biyu kuma suna da fahimta da sauransu, wannan abu ne da ya kamata mutum ya wa Allah godiya. Mai arziki kusan za ka ga gurin yadda za a yi haɗa kan iyalinsa, musamman in yana da kuɗi sosai, a zahiri za ka ga babu rigima, babu wasu abubuwa makamantan haka, amma kuma za ka ga dukiya tana iya kawo kurakurai kala-kala. Kana ga yanzu misali a ce wanda yake kallon wannan interview din, ko uba ko uwa ko kuma yaya, a wannan zamanin da muke ciki, idan ka kasance mahaifinka yana da dama, dagewa ya kamata ki yi ke uwar da 'ya'yanki ku koyi sana'a, ko kuma rigimar kishi ya kamata ku tsaya yi?
To gaskiya ni har kullum abin da nake gaya wa iyaye mata, ba kishi ba ne a gabansu. Abin da yake gabansu shine ya za ki yi 'ya'yanki su ci gaba, ya za ki yi ki promoting ɗin 'ya'yanki. In gida kun tashi ana da yawa, ya za ki ki ba 'ya'yanki ilimi ingantacce mai amfani. So harka ce da yawancin mata sai su saki abin da ya zama mai mahimmanci su kama mara mahimmanci. Misali, kin je kina ta kishi, ana damba a gida, ana kaza, ana kaza, dan wancan kaza, dan wancan, ba shi ba ne a gabanki. Abin da yake gabanki, yi focusing akan yaranki. Sana'ar da mijinki yake yi, ɗora yaranki su koye ta, su zama ba wai sun zama mai dogaro da babansu ba ne, a'a. Kullum nuna ma yaro, yi ƙoƙari nemi na kanka, yi ƙoƙari ka tsaya da ƙafafuwanka. Kowace uwa in yaron ta ya zama mai kyau ko ya zama nagari, ta fi kowa farin ciki. Amma sometimes garin kishi irin na mata, ita da kanta za ta sa ɗanta ya bauɗe. Misali, za ka ga wasu iyayen suke sa yaran su su yi rashin gaskiya, ko ta ce wa yaranta, ai ga babanka ya zo, ya fita, shiga ta hundo, je ka duba min ɗakin shi, ɗauko min kaza. Kin ga ke ce kike ɗora yaranki akan turba ta rashin gaskiya, kuma kike ɗora shi akan wannan. Kuma yaro in ya koya tun yana yi wa baba, zai dawo ya miki. Daga nan zai tsallaka ya shiga wajen gida, daga nan zai tsallaka ya addabi community. Meanwhile ke kika koya mai garin kishi. Ila kishi yake, kin ganta da abu kaza, ai munafikin shine kaza, shi yayi koko shi ya bata, saboda haka kai ma shiga ta hundo ka ɗauko min, ko kuma je ka caje min.
Sai a cewa shi mijin munafiki.
Sai a cewa mijin munafiki. Wannan ai kalmar munafunci is just normal a gun mata. Ka kalli mijin ta ce munafiki, ya fifita wance, ya fifita wance, ya fifita. Mun taba zama da wata mace, mun taba zama a wani gida lokacin muna irin tangal-tangal na rayuwa. Mun zauna irin gida mai ɗakunan nan. Akwai wani bawan Allah da muka zauna kusan ɗaki ɗaya da shi. Ina da room and parlour, shi ma yana da room and parlour. Akwai masu ɗakuna ɗaya, gida ne dai mai ɗan yawa haka dai, masu ƙananan ƙarfi duka muka karɓa. So akwai abun da yake faruwa. Wannan magana da nake so, ina so mata su natsu su ji ta. So yana da mata biyu, sai ya karɓi ɗakin nan ɗaki uku, sai fasa ɗaki ɗaya ya zama falo.
Irin ƙoƙarin shi ya haɗa kan iyalinsa. So ɗaya ita matan, Allah ya irin ba zan ko in ce shedan ya koya mata wasu abubuwa na shedanci, makira ce ta ƙarshe. In suka zauna suna fira da mijin, to tana da plan irin nata da take yi. Ni kai na zama da su na ji daɗi domin na ƙaru da ilimi mai yawa. Wannan ilimin na mai mata biyu ne, kuma wannan ilimin na matan da suke su biyu ne da za su ƙaru. So su wannan da yake da mata biyun, sai ka ga ɗaya matar makirar sai ta kira ƙawarta. To da yake shi mutumin nan duk bayan magariba in ya dawo yakan zauna falo da iyalinsa, ana zaman arziki, ana fira, ana jin daɗi na iyali. To ita waccan makiras dama kafin ya dawo ta kira ƙawarta, lokaci kaza zan ɗan yi miki flashing da ya ta ɗau waya kamar tana duba, sai ta yi wa ƙawarta flashing. In ta yi wa ƙawarta flashing, ƙawar sai ta bugo waya. Tana bugo waya, sorry, in suna zaune da ƙawar ba da mijin ba, za ta yi wa ƙawar flashing, sai ƙawar ta bugo waya. Ita take zaune da ita da waccan.
Eh, mata da kishiya da kishiya.
Sorry, kishiyoyin da kishiyoyin suna zaune, shi miji yana wajen harkokinsa. Sai ta wa ƙawarta flashing. Dama ta ga ƙawar, in kika ga flashing ɗina ki kira ni.
Muna tare.
Eh, muna tare da wance kenan. Tana kiranta sai ta ringi, ta ringi. In ta ga dama sai ta ki ɗagawa based on arrangement ɗinsu. Sai ta ƙara bugowa. Tana ɗaga ce, "Ai, mai gidan nan ya dame ni." Sai ta ɗaga wayan, "Hello, sweetheart, ya kaza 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 kaza." Sai ta maganganu masu daɗi a zuwan da mijin take yi. Sai ka ji tana cewa, "Ai irin me zan kawo miki?" Sai ta matsa muryar ita waccan. So amma da yake arrangement ne, ko ma katsa wayar ta, ita za ta ci gaba da ansa magana domin ita ma kira ce. Sai ta ce, "Ok, kaza, kai na gaya ma ban san kaza yau, ni gasasshen kifi nake sha'awa, kaza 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 kaza." In ta yi ta kare ce, "Ai muna ma zaune da wancan, baka ita a waya." Sai a wayan sai a nuna, "Ok, to shikenan, jin da ka ce zaka kira ta ba damuwa." To ita waccan tana zaune za ta ji shiru. Ha, shiru ɗaya, shiru biyu, bai kira ba. Kuma ita the same wannan makira sai ta sa ƙawarta ta kawo mata irin wannan ko kifin da ta ce ko kazan ne da safe, sai ta ɗan turo shi ƙofar ɗaki, irin an ci gashi an aji. Sai kaga gida ya kama da wuta. Ita laifin da mai da ba a santa, ita mai tai da ba a santa ta kama, you understand? Kullum gidan shi faɗa, dambe, nushe-nushe. So muka haɗu da shi, sai na ce mai, "To ni shawarar da zan baka, wannan matsalar da kaga taki ci taki karewa, kullum a ce kayi munafunci, ka siyo mu wancan kaza baka siyo, kai kuma ka san baka siyo ba, kuma ba za ta tashi fito da kazar ba ko kifin sai ta tabbatar ya fita. Sai ta dan turo shi ƙofar ɗaki saboda ta da ƙura irin an dan yage shi kaɗan, ko kuma ta dan yaga kaɗan, sai ta kira 'ya'yan wancan ta ce a su zo da Allah, ga kifin da aka kawo mata jiya su ci, ku karasa cinye wannan."
Babanku ne ya kawo.
Babanku da ya kawo. So mata ta rikita gida, gida ya ki zama lafiya. Mijin ya zo ya gaya min, wata sa'in ya fashe da kuka ya ce, "Gashi, I love them, wannan uwar gida ta ce, mun sha wuya da ita, yanzu muka fara ɗan ɗagowa, amma kaga wannan amaryan ga irin makircin da ya rasa me yake faruwa a gidan, da an zo a ce muna biki da shi waye." Sometimes kuma sai ta ɗan yi laɓe, ta ɗan ji magana su ɗaya, biyu, uku. In sun zauna suna fira, a ai jiya ba kin ce kaza, kin ce kaza ba? Sai ta ji maganar da ta faɗa the same wannan ta yi ta faɗa. A to munafiki ne ai shi ya faɗa, kuma laɓa ta yi ta je ta ji. Gida ya ki zama lafiya, faɗa, dambe. Ya zo yake gaya mun yana abin nan, na ce mai, "To ni shawarar da zan baka, ka kira matarka, ka zaunar da uwar gidan, ta yi haƙuri, ta zauna ta ɗan natsu, shi ma ya natsu ya sa ido." So dai in gaya ma, haka ya matsa, ya matsa, ya matsa, ya sa ido binciken, amma gida an yi shekara kusan 2 ya kori matan, ya ƙara dawo da ita, sai da ya tsaya ya natsu kafin ya gane problem ɗin da ke tafiya. So sanda ya gane problem ɗin shine dai aka zaunar da wancan, aka mata nasiya, ya kai ƙara gun iyayenta. To a wannan abun ba ƙaramin ilimi na samu ba na zamantakewar iyali. Shi yasa nake cewa kullum da macen da aka yi mata kishiya da mai, to sai kin natsu. Ba wai ki ga miji ana cewa yayi kaza, yayi kaza, a'a, sai kin daure wa zuciyarki kin natsu, za ki gane me gaskiyar magana. So akwai still wasu kishiyoyi su ma da wannan shi ma ya faru.
Ƙanwata is part of them, ta yi aure a cikinsu. Abin da ya faru, ɗaya daga cikinsu babanta ya rasu, sai ita ɗayan kuma makira ce ita ma, sai ta je inda baban ya rasu gaisuwa. Ka san miji zai ce to ku je ku taya ta gaisuwa. Da suka je gaisuwan rasuwan baban ɗaya daga ciki, sai ta je tana wanke-wanke a gida. In ka kalle ta, to kowa ya ga abun da take sai ta bashi sha'awa, sai ka ce Allah ya baka kishiyoyi haka. To amma ka tsaya ka kalli kirsan, so a nan ne kuma zaka ga ta zama wata shaidaniya. Menene kirsan? Shine sai ta zo ta je tana wanke-wanke, ga ta mutum ya kirki, kowa yana yaba mata. Sai ita wadda aka yi mata rasuwan, in ta haka suka haɗa ido, sai ta duba da hannu haka, sai ta mata dakuwa, ta ce irin ya ta abun nan, ubanki ubanki haka, irin a ɓoye, irin ita daga ita kawai suka gani. Sai waccan ta zaburo, ke kaza kaza. Ita ana ganin ga babanta ya rasu, gashi tana ta faɗa. Ita kuma waccan da ta yi hakan sai ta koma ta ci gaba da wanke-wanken kwanoni a cikin gidan ita waccan yarinya. So a haka wannan ta dinga cazawa, ana ta rigima, sai da wata tsohuwa ta koma daga gefe ta tsaya ta natsu ta kalle su, sai a ga wacce kawai ta zaburo ta zo su yi faɗa, a rasa menene. To sai da wannan tsohuwar ta koma gefe ta tsaya ta natsu ta kam ta ga me yake faruwa, sai ta ga waccan ta yi mata, ta sa hannu ta zage ta da hannu, sai ta koma wanke-wanke. Kafin tsohuwar ta kira ta yi nasiha, ta nuna ga abin da ke faruwa, sabida mata ba dole komai zaki hau in an ce mijinki yayi, ko kuma ki ga mijinki an ce a'a ai shi ya ce kaza, a'a, sai kin tsaya kin yi amfani da basirarki da hankalinki, kin natsu kin kula, za ki gane. Amma in baki tsaya kin natsu ba, kika tafi a fusace, to sai ki ga kishiya ta miki illar da baki san ta aka yi illar ya fito ba. So saboda haka dole yana buƙatar mata wanda suke da kishiyoyi su ji tsoron Allah, su tsaya wa gaskiya, kar su kawo kirsa a ciki. Ke kuma ki tsaya, in mace ma ta zo da kirsa, ki natsu ki fahimci ina ta tafi, ina take so ta je, saboda kar ki zo ki yi kitso da kwarkwata.
Masha Allah. To masu kallon mu, kusan zan iya cewa muna dab da kawo ƙarshen tattaunawa mu da Alhaji Ali Nuhu a karo na uku, kuma kamar da na gaya muku, nan fa makaranta ce. A shi wannan bawan Allah, duk abin da muka zo da shi muna samun amsoshi da kuma shawarwari, wato muna kiransu gwalagwalan shawarwari. Don kusan zan iya cewa Alhaji, abin da ya sa kullum za ka ga ana barin marasa ƙarfi a baya kenan. In ka lura, manya-manyan masu kuɗi waɗanda suke da wadata suke samun damar ƙara aure hakan misali, za ga suna rayuwa cikin jin daɗi da walwala. Ba wai ba sa yin kishi ba ne ba, amma dai kishin na isa ne da izza.
na Hankali, yes.
Su kuma talakawa marasa ƙarfi waɗanda za ka ga zaman lafiyan ne zai iya kai su ga matakin jin daɗi, to su sun hana shi ma zaman lafiyan, balantana ma ya fita ya je ya nemo. Sai a zo a yi ta ruɗa mar tunani kamar yadda kake faɗa, a yi ta sa shi a cikin rigingimu kala-kala har ya zo ya rasa focus da ya kamata, time ɗin da ya kamata ya ba kasuwarsa, ya yi tunani mai kyau. To ya tattaro ya kawo a kanku, kullum neman ya za a ku zauna lafiya yake. Saboda haka wallahi jama'a, mu gaya kanmu gaskiya, duk wanda ta san da cewa ita fitina ce a wurin mijinta, tana tayar masa da hankali, ta sassauta kalamai, ta yi haƙuri, ta koma ga Allah. A wannan zamanin ba sai an maka wa'azi da aya ko hadisi ba, mutum ya gaya wa kansa gaskiya, ba wanda baya son jin daɗi.
Gaskiya ne.
Ki yi haƙuri, ki lallaɓa, ki ajiye kalamanki dan daraja Annabi Muhammadu Rasulullahi. A yi haƙuri, mummunan kishin yana da illa sosai. Aure ya riga ya zama dole, an riga an ɗaura, to a yi haƙuri, a sassauta kalamai, a Allah mai biya tanadi mai kyau a gaba. Wannan shine shawara da ni zan bayar a matsayina na nima mai bada shawara. Masha Allah. So ya Alhaji, ban san ko akwai wani shawara da kake son bayarwa ba.
To ni shawarar da zan bada, bari in zo akan mata. Gaskiya kowace mace ya kamata ta tsaya ta natsu. Farko dai ta ma gane me mijinta yake so, me baya so. Wannan shine shimfiɗar farko. Na biyu, ya kamata kowace mace ta duba, mu maza ba ma son a ɗaga mana hankali. Mu mutane ne da muke son kwanciyar hankali da haɗin kai. Kuma duk gidan da fitina take, babu arziki a gidan. Duk arzikin da kuke so ku samu, sai matarka ta zo kun haɗa kai, ko kuma matanka sun zo kun haɗa kai, ta ɗau fitina ta aje shi a gefe.
Ku haɗa kai don ku samu arziki, ku ji daɗin arziki, 'ya'yanku su samu ruwa mai daɗi su sha, su samu abinci mai kyau su ci, su je makaranta mai kyau, su yi tunani mai kyau. Saboda tunani mai kyau yana daga ƙoshi. Daga sanda ka ƙoshi za ka fara tunani mai kyau. Ka samu muhalli mai kyau, za ka ƙara tunani mai kyau. Ka samu abubuwan jin daɗin rayuwa. So kullum za ka ga tunaninka yana buɗewa. Saɓanin in kana cikin matsatsi, kullum matsatsi in kana cikin shi, kullum burinka ya zame mu ƙoshi, daga hannu baka hannu ƙwarya, in ji Bahaushe. So duk sanda aka ce kana cikin wannan level ɗin, so kai ba ta tunani ya za a ci, ya za mu yau mu ci, ya za mu gobe mu ci, ya za mu jibi mu ci. To da zaran matarka suna maka addu'o'i mai kyau na cin nasara a kowace harka da 'ya'yanka, so za ka ga abubuwanka na buɗuwa. Duk wanda ya roƙi Allah, Allah zai karɓa mishi. Sai dai ya gaggawa, amma in yi haƙuri Allah zai karɓa mishi. Allah da ya halicce ka ya fi ka san kanka da kanka. Saboda haka dole mata su zo da su da mazajensu a haɗa kai. Kuma mace ta ɗau namiji cewa abokin rayuwarta ne. Kar ta ɗau namiji a matsayin abokin gabanta, ko dan ya ce zai ƙara kishiya, ko dan ya ce wani kalami mara daɗi ta ɗauke shi maƙiyinta. So namiji ba maƙiyi ba ne. Duk wanda ya ce zo mu zauna tare, gaskiya masoyinki ne. Kuma in kika duba, ba a cika wa namiji auren dole ba, amma ana wa mace auren dole. Saboda namiji in bai so bai so, amma ita mace za a iya mata, za ka iya lallashin ta ta haƙuri. To yana da kyau yanda kika san za ki iya wannan haƙurin, haka yake da kyau in kin samu miji na gari ki zauna ku haɗa kai, ba kya tayar mai da hankali, ba kya buwaye shi da fitina. Kar ki amfani da daman cewa wai a'a kullum bari ke ki ɗaga mai hankali, daga nan za ki gane yana son ki ko bai son ki. Ba sai kin ɗaga mai hankali ba. In namiji yana son ki, yana son ki, ba ɗaure ki aka yi da kaca a jikin shi ba. Ba cewa aka yi dole sai ya zauna da ke ba. A'a, soyayyan nan ita ta sa kuke zaune. Ba kullum ki zo ki ɗaga mai hankali, ki tayar mai da hankali, wai ke kina so ki gane yana son ki. In ƙawayenki sun zo bayan kin ɗaga mai hankali bai yi bacci ba, kina kallon shi kuna kwance ga ki gashi idan shi biyu har gari ya waye yana tunani, kina jin daɗi, yana fita ki kyalkyale da dariya ke da abokanki, ki ce ai kin gane ashe yana son ki, ai kaza, baki mai adalci ba. Ya kamata duk abin da zaki wa mijinki ki bashi peace, ki bashi kwanciyar hankali. Kwanciyar hankali shi zai leading din shi ya samo muku arziki ya zo gidanku. Matukar ba kya ba namiji kwanciyar hankali, wallahi ba za a samu arziki ba. Duk gidan da fitina ce da rashin mutunci ne yake gidan, arziki ba zai shigo gidan ba. Saboda haka mata ku yi haƙuri, Allah ya haɗa mu tare mu zauna tare, kowa ya haƙuri. Ku kuma maza ku yi ƙoƙari ku kyautata ma mata daidai gwargwadon halinku. Duk sanda Allah ya hore ma arziki, ka kyautata wa iyalinka, ka buɗe musu su samu arziki, ka buɗe musu su ji daɗin arzikin da Allah ya ma. Allah in ya baka arziki, in kana da arzikin mota ce, ɗauke su kai su unguwar da za su je, ka kai su, ka jira su gama, ko kuma ka je kai harkokinka, an jima ka dawo ka ɗau matarka ka mai da ita gida cikin kwanciyar hankali da kyautatawa, ita kuma taimaka addu'a, Allah ya ci gaba da bunƙasa muku arzikinku.
Masha Masha Allah.
So assalamu alaikum.
Ya Allah, na manta ban maka tambaya mai muhimmanci ba. Kana ɗaya daga cikin wanda aka ga fuskokinka a wato wani sabon al'amari da ya faru a ƙasar Saudi Arabia. Musamman akwai mutane da yawa da suke son mallakar gidaje da kadarori a wannan ƙasa mai ɗimbin albarka. Me za ka iya gaya mana akan irin partnership da ka samu daga kamfanonuwa manya-manya daga ƙasar Saudi Arabia? Musamman yana ɗaya daga cikin za a iya cewa kamar nasara da wannan kamfani na Sagama Homes ya samu, kasancewa ɗan Najeriya wanda ya samu damar tattaunawa a karan farko da wato waɗannan kamfanonuwa wanda suke mu'amala ta real estate a ƙasar Saudi Arabia.
Eh, gaskiya ne. So alhamdulillahi, mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ka san komai sai Allah ya yi shi yake yiwuwa. Kuma mun samu kanmu mutanen nan sun gayyace mu, mun je wajensu a ƙasar Saudiya, mun je gurare da yawa, estate da dama wanda muna da mutual understanding da agreement da su kan wanda yake so ya mallaki gida a Saudi Arabia. Akwai a Madina, akwai a Makka, akwai a Jidda, akwai a Riyadh. Duka akwai estate ɗin nan a gurin an bubbuɗe su. So mai buƙata Yana da buƙatar gidan, zai iya zuwa ko kamfaninmu na nan da ke Abuja ko kamfanin Rauda, saboda mun haɗa collaboration tsakanin Rauda da Sagama da kuma kamfanonin Saudiya akan harkar real estate, saboda sun zo sun ga, sun zo Najeriya, sun ga estate estate ɗin da muke yi da estate ɗin da muka yi. Kuma insha Allahu Rabbi duk mai buƙata zai samu cikakkun takaddunsa a ƙasar Saudiya. Akwai wanda level ɗin investment ɗin da za ka yi shi zai determine wace irin takarda za ka mallaka. Akwai takardar da za a baka wadda igama ce, akwai takardar da za a baka wadda ita kuma za ka zama za a baka resident permit. Akwai takardu dai suna nan grade by grade, ya danganci daidai investment ɗinka. Kuma investment ɗin yana da kyau, yana da amfani, more especially na garin Makka. Kaga investment ɗin da ke garin Makka, alhazai za su karɓa haya, yan umara za su karɓa. Kai kuma ran da za ka je gidanka za ka je ka zauna. Ran da ka ji kana so ka dawo, za a ci gaba da ba yan umara haya gidanka. So za ka samu kuɗi mai tarin yawa. Kuma business ne mai kyau, mai alfanu, kuma ba wanda zai yi regretting gaskiya, sai dai ya ji daɗi. Ka san ƙasar Saudiya ta daɗe mutane suna so su mallaki gidaje a ƙasan, ba su yadda ba. Amma Allah cikin ikonsa a 2026 ɗin nan sun yi approving kuma sun yadda kowa zai iya mallaka. Akwai ka'idoji da sauransu. So akwai wanda suke talla online. To amma ni ina ba mutanen mu shawara, in za ka yi harka ka san da wa kake yi, saboda abubuwa na rashin gaskiya ya yi yawa a ƙasar nan. In kana da buƙata ka je Saudiya ne, za mu haɗa ka da mutane a je a kai ka gidajen nan ka gansu. In kuma za ka yi duk yanda dai abun da kake, in ka zo za mu baka cikakkun takardu da kuma yanda za ka yi ka mallaki gidajen, insha Allah rabbi.
Masha Allah. To alhamdulillah, masu kallon mu, da haka muke ƙoƙarin kawo ƙarshen tattaunawar mu da Alhaji Ali Nuhu Sagama, kuma insha Allah za mu ƙara kawo muku shi a karo na huɗu. Ya Allah ka fai haƙuri da mu, mun ta zuwa kenan har Abuja kafa da kafa.
Insha Allah.
Mu ci gaba da takura ma domin mutane su ci gaba da ilmantuwa.
In Allah da ba damuwa.
Duk wanda suke da tambaya ta auratayya da ta shafi zama na rayuwa, ku rubuta a comment section lokacin da muka sa wannan interview din. In Allah ya da zan yi jotting kuma zan duba an ga wa ya kamata ya amsa muku wannan tambayar. Da haka nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan shiri namu mai albarka, muna saka wannan shiri ne a YouTube channel ɗinmu mai suna Tubeless Media Concept. Sannan kuma muna da social media platform. Sannan za ku iya following social media account na Sagama Homes ko kuma ku searching Alhaji Ali Nuhu Sagama. Yana da feji akan Instagram, Facebook, TikTok, domin ku ci gaba da kallon activities da ya shafi wannan kamfani mai albarka da kuma Alhaji in general. Ya Alhaji, kusan zan iya cewa na ci tuwo da albasa ake cewa ko ban tambaye ka ba, amma dai yana da kyau ku yi following din Alhaji domin ku ci gaba da ganin activities da suka shafi Sagama Homes Limited. Muna godiya sosai ya Alhaji da aka ba mu wannan lokaci. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
To
Ina son a kalli masu kallon mu ai sallama da su.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. So kamar yadda nake faɗa a koyaushe, ofis ɗinmu dai na nan Conoil, kuma koyaushe za ka iya zuwa, za ka gani, za ka ga ma'aikatanmu. Insha Allahu duk tambayar da kake da ita, insha Allahu rabbi za mu ansa ma. Muna gayyata ku akan harkar real estate, ku zo ku investing a garin Abuja. In Allah da investing ne da za ka yi wanda ba za ka yi regretting ba. Investing ne da za ka yi kuma za ka ji daɗin shi. So wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah, assalamu alaikum.